Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ba ni da gata, kashi na 13. Hajiya Sakana da Fawaz suka saki baki kawai suna kallon iskancin da Sabrin ɗin ke zubawa, Alhaji Saifullahi kuma na biye mata. Fashewa Alhaji Saifullahi ya da dariya, ya miƙa Sabrin hannu suka tafa kamar wasu ƙawaye. Sannan ya ce, ƙwarai ko wannan kyautar ta yi. Na ma tuna, shi yasa shekaran jiya kika sa na miki transfer ɗin 1.2? Gaskiya kin iya zaɓe. To maza ki je, je ki karki makara. Fawaz da Hajiya Sakana suka zaro idanu tare da faɗin 1.2 miliyan? Eh, ina ruwanku? Ko ku kuke nemo min kuɗin? Da za ku wani zazzaro idanu kuna min tambaya. Gimtse baki Fawaz ya nufi hanyar sama, saboda idan ya ci gaba da tsayuwa a wajen zuciyarsa ta farfasa kawai za ta riƙa yi. Gaba ɗaya daɗi ya riga da ya gama lalata Sabrin. Hajiya Sakana ko ga lalatai da baki ta bi Sabrin da idanu har ta fice. Alhaji Saifullahi kuma ya ja dogon tsaki ya nufi ɓangaren sanyin idaniyarsa wato Junaina, kasancewar tana nuna Sabrin ɗin ƙauna a cewar shi. Sabrin na fitowa suka yi kicibis da Amra sanye da lace blue mai ratsa milik a jiki wanda aka yi mata doguwar rigar Abuja bubu. Ta yafa gyale milik kala a kafaɗarta da flat shoe ɗinta shi ma milik kala. Sai waya ta ƙira Infinix a hannunta. Sista sai ina, kin ga yadda kika haɗu kuwa? Kada fa ki haɗa goslo a hanya, faɗin Amra. Kasancewar sannu a hankali Anti Junaina ta koya musu dabarun cin ribar zama da Sabrin. Wani fara Sabrin ta yi da idanu don jin daɗin koɗatan da Amra ta yi, sannan ta ce yau ne birthday ɗin best friend ɗina, shine nake so na je. Na san yanzu haka ma yana can yana jira na kamar zai yi bindiga. To ko in zo mu je ne? Kin ga sai in yi tuƙi, dan bai kamata yadda kika haɗin nan ba a ce ke kike yin tuƙi da kanki. Ba tare da Sabrin ɗin ta ce komai ba, ta jefa mata makullin motarta, wanda a gidan bayan yaya Fawaz da mom da Anti Junaina babu wanda yake da mota sai ita. Kuma ko yaya Fawaz ɗin bai isa ya haɗa motar shi da tata ba. Don duk shekara sai Alhaji Saifullahi ya canza mata mota. Gaba tai, Amra na binta a baya tana antaya bayan ta harara. Tun daga bakin gate mutum zai fahimci ana wani shagali a gidan. Domin hatta gate ɗin sai da ya sha decoration da balloons, sannan a rubuta "It's another year" da wani rubutu mai kyalkyali. Hon Amra tai, mai gadi ya wangale mata gate ɗin gidan, ta tura hancin mota ciki, sannan ta nemi guri ta yi fakin, kasancewar harabar gidan motoci ne da yawa a wajen na abokan Hamda. Dan daga shigowar motar, wani kyakkyawan matashin saurayi sanye da wasu tsadaddun ƙananan kaya, ba zai wuce shekaru 22 ba, yake ta sakin murmushi don ya san mai motar. Fitowarta daga cikin motar ne yasa ya saurin kallon dandazon abokansa tare da faɗin, "Guys, bestie ta iso, ya kuka ga best friend ɗin tawa? Bari na ƙara saka da Nailati." Faɗin Hamdan, sannan ya nufi inda Sabrin take jingine da motarta. Sai ta cire gilas ɗin fuskarta ita ma ta nufe shi tana ware hannayenta alamar oyoyo. Hamdan na isowa ya rungume ta. Sannan ya fiddo wayar shi a cikin aljihun wannan sai ya shiga musu selfie. Amara ko da ke gefe tsayawa tai tana kallon ikon Allah. Don ko ta san runguma da suka yi wa juna bai dace ba tunda akwai aure a tsakaninsu. Su kuwa ba su ɗauki haka a matsayin komai ba face wayewa. Hannunta ya riko suka isa filin da aka zagaye shi da kujeru. Ko ina an yi decoration ya yi kyau. Gefe kuma ga DJ da kayan sautinsa. "Hello everyone, may I present you my best friend, Queen Sabrin," faɗin Hamdan. Gaba ɗaya wajen suka hau tafi, duk da ba yau ba ne rana na farko da wasu daga cikinsu suka fara ganinta. Dan duk shekara haihuwa Hamdan in ta zagayo sai sun yi shagali. Sabrin ta yi wani fari tana ɗaga hannu kamar mai kamfen. Hamdan ya ci gaba da faɗin, "Kun ganta ko? Kyakkyawar yarinya, wanda ko Indiya ko ƙasar Laraba aka je, samun kwatankwacinta abu ne mai matuƙar wuya balle a samu wacce ta fita. Ita ɗin ta daban ce, kyawunta ba wai daga kayan da take sa ba ne, daga jikin ne, domin kaf matan da suke nan, da za su yi kwaikwayon irin dressing ɗinta don su ga su ma sun haska, to ba za su kamo ko da farcenta ba, don kyawunta daga jikin ne." Sabrin da ke tsaye, ji take kanta na ƙara wani irin kumbura kamar zai fashe. Sosai take jin daɗin abin da Hamdan ɗin ke faɗi har cikin ɓargon jikinta. Tana matuƙar so a yabe ta. Kallon DJ Hamdan yi, sannan ya ce, "DJ, sakar mana sauti." Sai kuma ya riƙo hannayenta duka biyu. DJ ya saka musu waƙa a shike. Sai Hamdan ya shiga juyi a filin yana bin waƙar. Yadda yake bin waƙa da yadda yake rawa da Sabrin sai ka ɗauka ba Indiya ne.
Bayan waƙa ta ƙare, suka tafi suka yanka kek. Aiko ta yi masa kace-kace da shi a fuskar shi, ta kuma ƙi bari ya shafa mata a fuska, sai guje-guje suke a filin. Bayan nan kowa da ke wajen ya shiga bashi gift. Gimbiya ko wajen mota ta koma, ta ɗauko jakar Maggi Star ta miƙa masa. Kowa a wajen ya shiga mamaki, kasancewar wannan shekara ce kawai ta taɓa masa haka. Duk shekara gangariya abu take bashi. Wata zuciya ta ce masa ya buɗe ledar. Aiko yana buɗewa, makullin power bank ya faɗo. Mashin ɗin da yake matuƙar ƙauna a rayuwarsa. Danna button ɗin da ke jikin key ɗin yayi. Aiko mashin ɗin da ke can gefe sabo dal da babu wanda ya lura da shi ya soma ƙara. Bai san sanda ya buga wani tsalle ya rungume ta ba yana murna. Gaba ɗaya duk kyaututtukan da aka kama shi babu wanda ya fi tafiya da shi kamar wannan power bank ɗin. Bayan ya gama ihun jin daɗi, suka ci gaba da shagali tare da raƙashewa. Sai bayan kowa ya watse, Sabrin da Hamdan suka kwashi gift ɗin suka yi ɗakin shi da shi. Zama Sabrin ta yi akan resting chair ɗin da ke ɗakin nashi tana faɗin, "Wash, I'm so tired. Anya ba zan kwana a gidan nan ba? Don wallahi ba zan iya driving ba. Sai dai idan kai zaka kai ni gida." "Ba tare kika zo da ƙanwarki ba? In dai idanuwa na ba ƙarya suke faɗa min ba, na ganta lokacin da muke rawa." Faɗin Hamdan. "Ita ce, ta wuce gida, mamanta ta kira ta." Sabrin ta faɗi tana kwance a kan resting chair ɗin. "To bari na yi wanka sai na raka ki. Ni ma ina son zuwa Kaduna jibi insha Allah." Hamdan ya faɗi. Wani ɗaguwa Sabrin ɗin ta watsa masa harara tana sakin dogon tsaki. Kana ta ce, "Wahalallen banza kawai. Ba Kaduna ba, ka zagaye duniyar. Wallahi na san ba Uncle Sauban zaka je gani ba. Wannan gantalalliyar yarinyar yar kan bola da kullum kake isan mutane da labarin ta zaka je nema. Kuma wallahi idan baka yi wasa ba sai na shiga wajen momi na faɗa mata." "Da Allah ki fi jirgi gudu. Da yake ma ita momin da kanta za ta aike ni Kaduna. Kuma idan dai Beauty ce, wallahi ba zan gaji da neman ta ba, har sai Allah ya sake haɗa fuskokinmu. In har Allah ya kadarta hakan a gaba. Wallahi ni fa duk wanda bai ƙaunar Beauty, ni ma ba na ƙaunarsa. A matsayinki na bestie na, wallahi bai kamata ki riƙa ƙin Beauty ba. Na san ko ke kika ganta sai ta burge ki. Very beautiful girl. Ban taɓa ganin mace mai kyau irin ta ba." Faɗin Hamda. Haba, da na Sabrin ta kawo wuya. A zafafa ta miƙe tana faɗin, "Makaryacin banza da wofi. Ɗazu a wajen birthday party ɗinka ka gama faɗa mutane I'm the most beautiful girl you ever seen. Shi ne yanzu zaka wani cewa baka taɓa ganin kyakkyawa kamar ta ba? Mayaudari kawai mai kan gwanda. I hate you. Kuma wallahi na fi ta kyau. Ita ba ta da gata, ‘yar bola. Duk yarinyar da kaga an yadda ita a bola, to zina aka yi aka haife ta. Shi ne har zaka haɗa tsaftatacciya kamar ni da mai datti irin ta? I hate." Kafin ta ƙarasa magana Hamdan ya katse ta da faɗin, "Out. Fitar min a ɗaki right now. So nawa zan gaya miki ki daina kiran Binti da ‘yar zina? Idan ma haka aka haife ta, ai ba laifinta ba ne. Ke ma ba dabara ki bace ta sa aka haife ki da aure. Out now before I lost my control." Hamdan ya ƙarasa magana da tsawa. Miƙewa Sabirin ta tana faɗin, "It's not your fault wallahi. Laifina ne da hannun attending birthday party ɗinka. Shi yasa kake wulaƙanta ni. Kai da ba dan cousin ɗina ba ne, wallahi da yau ba za ka kwana a gidan ubanka ba. Amma from now on ka rubuta ka aji, ba ni ba kai. Ni ba best friend ɗinka ba ce. Kar ka sake kira na a waya. And I'm deleting your number right now." Sabrin ta faɗi tana fiddo wayarta ta yi deleting ɗin number Hamda, sannan ta fita daga ɗakin tana bugo masa ƙofa. Kiciɓis suka yi da Momi Saudat. Ta raɓe ta ta wuce ko gaishe ta bata yi ba. Momi Saudat na kwaɗa mata kira amma ko juyawa bata yi ba, ta wuce wajen mota ta bar gidan. Ɗakin Hamdan ɗin ta nufa tana dariya cikin zuciyarta. Domin idan da sabo Sabrin da Hamdan sun saba irin wannan faɗan. Kuma cikin kwana 2 za su shirya kansu. Shi yasa ma ba mai shiga tsakaninsu. Dan in za ta iya tunawa, to wannan faɗan nasu shine na 170, kuma suna shirya kansu ba tare da sanin kowa ba. "Dan Allah Fanan ki sauri, wallahi na kosa mu fita ka Anna ta data ce ba za mu fita ba. Kin san fa ba nisa ta yi ba." Faɗin Binta da ke tsaye akan Fanan wadda ke kwalliya a jikin madubin ɗakin su. Sanye take cikin atamfa doguwar riga kalan maroon da touch ɗin golden. Doguwar riga ce ɗinkin zamani irin mai aljihun nan. Ba ƙaramin kyau kayan suka mata ba. Ta yi ɗaurin zamani duk da ta nannaɗe gashinta, amma sai da gashin ya fito ta ƙasan ɗaurin da ta yi. Sai dai ribbon ɗin da ta sa ta kama gashin shi ya ɗago da ɗan kwalin nata kamar ta yi ture ka gatsiya. Ta yafa siririn gyale kalan maroon a kafaɗarta, sai flat shoe shi ma maroon. Babu abin da ke ɗaukar hankali a jikinta kamar jan lallen da ke kan yatsunta wanda ya ƙara fito da kyawun hannunta kasancewar ta farar mace. "Dan Allah one minute, yanzu nan zan gama." Faɗin Fanan da ke shafa jambaki a leɓenta. Ta miƙe ta ɗauko gyalenta.
Ita ma shiga ta irin ta Binti ce. Mu je, karki cinye ni ɗanya, Fanan ta faɗi. Wayarta da ke kan madubi ta ɗauka sannan ta fita, Fanan na biye da ita a baya. Suna fitowa Hajiya Mansura ita ma ta fito za ta fita. Kallon Binti take daga sama har zuwa ƙasa, sannan ta ce, ina za ku je ne da ranar nan? Kamin su ba ta amsa sai da suka gaishe ta. Kana Fanan ta ce, za mu je salon ne, daga nan kuma za mu biya mu ɗanyi shopping. To ku kula da kanku. Ke idan kun da ki zo ɓangare na ki same ni. Hajiya Mansura ta ƙarasa magana tana kallon Binti. To Hajiya, Binta ta amsa tana kallon ƙasa. Don haka kawai take jin mugun tsanarta, shi yasa duk inda ta san za su haɗu ba ta bi ta wajen. Ganin sun fito, tuni direba ya ɗauko mota har ya zo inda suke. Kasancewar umarni ne Anna ta bashi akan duk sanda za su fita, idan har ba ya Fu'ad ba ne zai fita da su, to bata yarda su fita su kaɗai ba, shi ya kai su. Bayan sun shiga motar, salon ɗin suka fara zuwa. Sun jima a wajen kasancewar gashin Binta na da yawa sosai. Ko da suka fito suka zo wajen mota, direban har ya fara bacci sai da suka tashe shi. Daga nan suka wuce Shoprite. Wajen kayan shafa suka soma zuwa kasancewar turare da kayan kwalliyarsu ya ƙare. Bayan sun gama da nan suka koma wajen da suka fi auki, wato wajen kwalama. Juya yadda Binta za ta yi, idanuwan da suka sauka a kan shi. Gabanta ya buga da ƙarfi, da sauri ta dafe saitin zuciyarta da ke bugawa pat pat. Dogo ne sosai, irin kyakkyawan na ajin ƙarshe. Fari ne sosai, dandan hasken fata ta ya fi ta fari. Ya fi kama da irin farin Indiyawan nan. Yana da manyan idanuwa da dogon hanci. Bakin shi ƙarami irin wanda ake wa laƙabi da pink lips ɗin nan. Ga sajen da ya ƙara ƙawata fuskar shi, tare da ɗan gemu irin na gayu ya aje, baƙin ƙirin. Yana da dimple a duka kumatun shi biyu da idan ya motsa bakinsa sai dai sun loɓa. Siriri ne amma ba irin can ɗin nan ba. Ƙirjin shi a buɗe amma ba can sosai ba. Kasancewar yana facing ɗinta ne, shi yasa ta iya ƙare masa kallo haka. Amma shi sam hankalin shi baya kanta. "Uncle Yusuf, chocolate please," faɗin wata kyakkyawar yarinya da ba za ta wuce shekara 8 ba tana jan hannun shi. Kallon gefen da take yi, Binta bata san lokacin da ta furta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wayyo Allah! Sakamakon side view ɗinsa da ta gani, sai ta ga yafi kyau idan ya kalli gefe. Chocolate ɗin ya ɗauko ya miƙa wannan kyakkyawar yarinya yana saka mata murmushi. Yu Binta ta tafi za ta faɗi. Fanan da tun sanda Binta ta ƙura wannan bawan Allah idanu wanda ita kanta ya tafi da imaninta take kallonta. Ta turo ɗaurin ɗan kwalinta gaba tana faɗin, haba sis, kar ki ba da mu mana, behave yourself. Fanan, kina ganin abin da nake gani kuwa? Wallahi guy ɗin nan ya haɗu sosai, faɗin Binti. To ko za ki je ki masa magana ne tunda ke baki da aji? Ɗan rabanki ne kina nan zai zo ya kula ki. Don Allah ki nutsu. Fanan ta faɗi a ɗan zafafe. Sai a lokacin Binti ta da hayyacinta ta ɗan shamur ta kuma daidaita nutsuwarta. Amma har wannan lokacin bata daina sata kallon shi ba. Hannunta Fanan ta riƙe suka bar wajen suka nufi wajen biyan kuɗi. Bayan sun biya an saka musu abubuwan a leda. Binta ta ɗauka tana mai addu'a Allah ya sa ta sake ganin wannan mutumin ko da sau ɗaya ne kamun ta bar Shoprite ɗin. Juya da za ta yi saka bangaji juna sai da kayan da ke hannunta ya watse. Shi kuma tsadaddiyar wayar da ke hannunsa ta subuce ta faɗi. A take sikirin ɗin wayar ya fashe. Ya subhanallah! Guy ɗin ya faɗi yana saurin duka ya so tattaro mata kayanta da suka watse. Fanan kuwa saurin zuwa ta ɗaga ta tana faɗin, kin ga abin da nake gaya miki ko? Ai gashi nan garin kallon sa kin faɗi. Ai sai ki tashi. Ni wallahi ba shi nake kallo ba. Karo muka yi ban san yana bayana ba. Binta ta faɗi yayin da take miƙewa kamar za ta yi kuka. Guy ɗin ya ƙara so hannun shi ɗauke da ɗan ledar Binti. Wannan kyakkyawar yarinya na biye da shi a baya tana shan chocolate ɗin da ke hannunta. I'm very sorry ma'am. Hope you are okay. Guy ɗin ya faɗi cikin wata zazzaƙan murya da ta sumar da Binti ta shiga bin bakin shi da kallo ba tare da ta ce ufan ba. Zungulinta Fanan ta yi a cinya wanda ya dada ita cikin hayyacinta. Ta yi saurin faɗin I'm okay, I'm very sorry too. Sai kuma ta mai da dubanta zuwa ga wayar shi da ke yashi a ƙasa. Da sauri ta ƙarasa wajen waya tare da ɗaukowa. Ta ce, na shiga uku, na fasa masa waya. Oh, kar ki damu, tsautsayi ne ai, ba laifinki ba ne. Ya ba ta amsa yana sakin murmushi da ke ƙara bayyana da kyawunsa. Daga Binta har Fanan ɗin sakin baki suka yi suna kallon shi, domin ba su taɓa tunanin yana jin Hausa ba. Duk a tunaninsu idan yaruka suka wuce ukun nan, to ba sa tsammanin yana jin wasu yaran, wato English, Hindi ko Arabic. Kuna mamaki ne? Ina jin Hausa sosai kamar jakin Kano. By the way, I'm Yusuf Muhammad Ahlam. Can I know yours? Binta ta kasa magana domin muryar shi ba ƙaramin rikita ta take ba.
Guy ɗin yayi ne sosai. Fanan ce ta iya ƙarfin halin faɗin, "I'm Fanan Usman Mai Goro and my sister Binti." "Very nice name. You all have beautiful name," faɗin guy ɗin. "No one cares about mine. My name is Aisha Fairuz Ahlam, his youngest niece. I'm the last born." Kyakkyawar yarinya nan ta faɗi tana dariya. Kamanninsu ɗaya da wanda ya kira kanshi da Yusuf. Ko bata faɗa ba, duk wanda ya ganta ya ga ƙanwarsa ko kuma ‘yarsa. "Oh, you are so beautiful there," faɗin Fanan tana riƙe kuncin yarinya. "I knew it," yarinya ta faɗi tana shan chocolate ɗin bakinta. Gaba ɗaya suka fashe da dariya, har da Binta da ta kasa magana. "If you don't mind, can I drop you?" Yusuf ya tambaya. "Oh no, don't worry. We are with our driver. He's waiting outside," Fanan ta bashi amsa. Murmushi yayi wanda hakan ya kasance ɗabi'arsa, yana kallon Binti ya ce, "Hey, Miss Beauty, can't you talk?" Kunya da ta rufe Binti, ta daburce ta rasa me za ta ce. "She's so beautiful. Please, can we take a selfie?" Faɗin Aisha. "Indeed, she's beautiful. Please, zaki bani ita in aure ta?" Yusuf ya tambaya yana kallon Fanan. Bintu ko bata san lokacin da ta kwasa da sauri ta hanyar waje ba, gabanta na faɗuwa, a lokaci ɗaya kuma tana jin wani daɗi na mamaye zuciyarta. Ta buɗe mota ta shige, direba na mata magana ko sauraron shi bata yi ba. "Indeed she's beautiful. Please, zaki bani ita in aure ta?" Magana Yusuf ta dinga mata gizo a kunnenta. Dariya ta ta saka kanta a tsakanin cinyoyinta. Kusan mintuna 10 sannan Fanan ta taho da kayan da suka siya. Ta buɗe but ta saka kayan, sannan ta zagayo ta buɗe gidan baya inda Binta take zaune, ta rufo mota. Direba na ganin haka ya ja mota tare da kallon baya ce, "Gida muka nufa ko kuwa akwai wani wajen da za ku sake zuwa?" "A mun gama komai, gida muka yi," Fanan ta bashi amsa. Sai kuma ta maida dubanta gurin Binta ta ce, "A'a, Juliet ta haɗu da Romeo ɗinta." "Ban gane ba, me kike nufi da hakan?" Binta ta tambaya tana maka mata hararar wasa. "Love at first sight ko? Na ga dukkin kasa controlling ɗin kanki ne. Lallai Yusuf ya daki zuciyarki lokaci guda. To ki kwantar da hankalinki, domin shi ma ya fola. Na kuma bashi nambar ki, sai ku yi ta ƙonewa. Amma kuma kar ki sake Anna ko barista su sani. Na san baki manta dukan da ya barista yawa wannan annacin da ya riƙa biyo ki tun daga salon har gidan nan ba. Kar ki manta ya barista ya ce ba yanzu za mu fara kula samari ba. Kuma Anna ta goyi da bayan shi. Saboda secret love za ku yi kafin a ba mu dama." Ya matsa fuska Binta tai tana faɗin, "I don't understand. Kina nufin kin bashi namba ta? To wa ya sa ki? Ni fa kawai burge ni yayi, ba wai son shi nake yi ba. Kin ɓata min rai. Ai wannan zaki ja min zubewar aji ne." "Iye, to ki sani bariki dai babu riba. Sai ki faɗi wanda bai san halin da kika shiga ba. Ke ni fa ko da duwawu kika yi magana sai na fahimci abin da kike nufi. Bare kuma ɓaro-ɓaro kika fito kika nuna. Maza ki kula da titi." Dariya Binta ta yi sosai tana faɗin, "Ban gane in kula da titi ba." "Eh, saboda motoci mana," Fanan ta faɗi tana hararta. Dariya Binta ta ƙara yi. "Wai don Allah da gaskiya karɓi namba ta?" "Ni ma ban sani ba," Fanan ta bata ansa tana kallon window. "Haba sister, dan Allah ki faɗa min mana. Na bar miki autan. Yanzu ke ce outeress. Ke ce outeress ɗin annan mu." Hararta Hanan ta ƙara yi tana faɗin, "Bariki. Ke dai kalmar bariki ta kama bakinki. Dan Allah sister, ya kika ga guy ɗin? Ya haɗu sosai ko?" "Eh, kamar saman alalan gwangwani kuwa," Fanan ta faɗi tana dariya. "Wallahi ƙarya kike, sai dai idan ba za ki faɗi gaskiya ba. Amma Yusuf haɗaɗɗen guy ne. Komai nashi ba kyau ne da shi. Fuskar shi, tsayin shi, maganar shi, murmushin shi, kai in fact everything." Baki sake Fanan take kallanta sannan ta ce, "Har yaushe kika san shi haka da zaki ce everything about him? Yaushe kika san everything din?" "Manta kawai, amma sincerely speaking guy din yayi over," Binti ta bata amsa. "To kar da yake hauka ce," faɗin Fanan tana ɗaukar wayar Bintin da ke kan cinyarta. Dama ta kwafe nambar wayar Yusuf a wayarta, ta saka a wayar Bintin ta yi mata saving da Mr. Right, sannan ta miƙa mata wayar. "Gashi nan na miki saving number shi, kin ga da ya kira ki kin san waye. Saura ki yi shirme," Fanan ta gargaɗe ta. Karɓar wayar ta ta tsira namba tasa idanu. Cikin minti 1 ta haddace namba a kai, kasancewar special number ce. Labarin Yusuf suka dinga yi har suka kai gida. Cikin ikon Allah kuwa har wannan lokacin Anna bata dawo ba. Ko da suka shiga ɗakinsa sallar la'asar suka yi, kasancewar a hanya ta riske su. Bayan sai idan kuma suka ɗaura hirar Yusuf. Sai ƙarfe 5 suka sako don ɗora girki, don tunda suka kammala makaranta suke girkin dare, idan wannan ta yi yau, gobe wannan ta yi, ko kuma su haɗu su duka su yi. Haka Anna ta tsara musu.
Suna kicin, Fanan na gyaran kayan miya, Binta kuma na blending. Fasila ta shigo, sai da ta fakaici idanu ta watsa Binta harara wacce bata ma san tana yi ba. Kana ta gyaran murya, duk suka juyo suka kalle ta. Sannan ta ce, "Anti Fasila, ke ce?" Haka suke kiranta, kasancewa ta girme su kusan da shekara 5, dan ita za ta kai 23. Su kuma suna da 18. "Autan Anna, sannunku da aiki," Fasila ta faɗi tana murmushi. "Yawa Anti Fasila," gaba ɗayansu suka amsa ta. Fasila ta mai da dubanta zuwa ga Binta tana faɗin, "Binti, Hajiya Mansura na kiranki, ta ce ki zo yanzu." Binta ta zaro idanu tare da faɗin, "Na shiga uku, wallahi na mance ta ce min idan mun da in zo in same ta." "To ai sai ki hanzarta yanzu ki je dan ki ji kiran da take miki. Bari ni ne ta fanan aiki." Binta ta ce, "To anti, na gode." Ta tara hannunta a famfo ta wanke, kana ta goge da tawul. Sannan ta cire apron ɗin da ke jikinta ta aje a wajen da ake rataye shi. Kana ta fito daga kicin ɗin ta ɗauki hijabinta da ke falo ta sa, ta fito ta nufi ɓangaren Hajiya Mansura. O, suna da yawa ƙwarin wake, irin Hajiya Mansura ba? Suna nan kura da fatar akuya. To Allah dai ya shiga tsakanin nagari da mugu. Abokan hira. Ga dai Bintu nan ta kama hanya zuwa wajen Hajiya Mansura. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.